Aya kashi na 22. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ke baki gaisuwa ba ne ba? Waye banki tsintaccen mage kawai? Har da ina tsaye zaki zauna. Hafsat wage wage ta shiga kamar mai neman wani abu kafin ta sake kallon Kairiya. Wai da ni kike? Ta fura tana kallon ta ido cikin ido. Cikin takaici Kairiya ta kawar da kanta. Ban gane ba, ni ke kallo ke gaya min da wa nake? Dan kin samu ɗaurin gindi a wurin tsohuwar da nake da tabbacin ta kusa mutuwa shine yake ɗaɗɗaga mutane kai. Za ta mutu a barni da ke in ci uwarki. Ya matsa fuska Hafsat ta da a kumbura take saboda buguwa. Ga shan mari, amma za ka gano kyakkyawa ce ajin farko. Ta ce, anya ko ba mu samu kuskuren ki da yar gidan sarkin baya ba? Ko dai ba a gaban sa aka rene ki ba? Ko ni da na sako kafa gidan sarauta jiya na san cewa ba haka mutuncin sarauta yake furta kalami ba. Kamar yar hanyar kawo. You doesn't have a language at all. You are using talk language and that is not a language. Know how and when to talk to me, okay? Kallon mamaki Kairiya ta mata tana ƙara mamakin wayar tsintuwa ce kuma yar aiki ce. Kafin ta gama tunanin Hafsat ta miƙe. Excuse me, please. Tana juya Kairi ta riƙo rigarta. Ta yi dragging nata a gabanta. Are you by any chance taking me for granted? Ake kira ɗaya Hafsat ta yi. Take your hand off me. As you can see me, I'm not in the mood to tolerate your bullshit. Cikin ɗaga murya Kairiya ta ce, amma kin iya riƙe rigar mijina ko? Tambadaddiya, I can see you really want to seduce him. Wata dariya siririya Hafsat ta sannan ta kallo ta sama da ƙasa. He's supposed to be mine first, babe. I just let you have him first sabida nisan baya gabana. After all, we are sharing themselves. Sure name with him. Ke ke da lokacin wannan shirman kuma. Kwaɗa mata mari Kairiya ce. Me yake nufi da kalamanki? Hmm? Dafe kunci Hafsat ta cikin mamaki. Sai ka ce tana jiranta. Hawaye sako daga fuskar ta ce, as your damn damn ass. Sannan ta juya da gudu ta dafe kuncinta. Kai da zuciyarta na tafarfasa ta juya cikin part ɗinsu. Tana ta kalmar Hafsat a ranta. You supposed to be mine first, babe. I just let you have him first. What does that mean? For God's sake? Is she up to something come? Is she up to something ko menene? Hafsat da gudu ta wuce cikin gida. Tararwa ta Bahar ba ta wurin ya sanya ta wuce ɗakin ta a guje. Kan gado ta faɗa ta soma kuka mai ban tausayi. Me taiwa mutumin nan yake so ya ga bayan ta ne? Bata cewa kowa ya mata fyaɗe ba. Yanda ya tsinci maganar nan haka ita ma ta tsinta. Me yake so ta yi? Wannan tsanar da tushe ta faru babu wata magana akan abin da ya faru ne. Shine yake so ya cutar da ita. Ta yi alƙawarin ba za ta taɓa auren Hamud ba, amma su zuba ita da matar sai ta dasa mata hawan jini sannan ta bar mijin. Shi ko wallahi ta yi alƙawarin in dai har ta amsa sunanta mace sai ya zube gwiwowinsa a ƙasa ya tuƙe gemunsa ya dire wannan rawanin nasa yana riƙonta gafararsa. A lokacin za ta nuna masa iyakarsa, wallahi za ta yi amfani da sirrin da ta sani ta juya shi son ranta. Wannan kenan. A cikin ambaliyar ruwan turaruka kai da ta wanka, har yanzu raunukan jikinta da saura duk da ba ciwo ciwo. Ta saka abin da ya faru a ranta har ba ta sukuni. Ita sai daga baya ta yi da na sanin faruwar makomi. Of all people kuma a ce kurma ne ya taimake ta har ya san sirrinta. Mamanta bata san illan da ta yi wa rayuwarta ba har wannan lokacin. Ko bacci ta kwanta bidiyon batsar mahaifiyarta ne yake mata yawo a kai. A hankali take murza man a jikinta. Ta fi 40 minutes da fitowa daga wanka, amma she's lost, bata san ma tana ɗiban man tana talabta a jikinta ba. Shi ko yayi tsaye daga jikin ƙofa yana ƙare mata kallo. Sanye take da bathrobe, ta ɗaure kanta da towel fari kalan bathrobe ɗin. Ganin gaba ɗaya ba ta tare da kanta ya sanya ya taka har kusa da ita ya zauna ya riƙo hannunta. Suka kalli juna yana murmushi ya girgiza mata kai. Kallon sai sannan ita ma ta ƙaƙalo murmushin ƙarfin hali. Sannu da zuwa, yaushe ka shigo? Kawar da kansa ya gefe sannan ya zaro wayarsa ya rubuta mata. Me ke damun ki, Kairi? Karantawa ta wani ƙololin baƙin ciki ya kuma turnike ta. Ta ce tana kallon sa. Ba zan juri cewa duk sanda zan yi magana da kai ba sai dai ka rubuta na karanta ba. Sai ka ce wasu taɓaɓɓu irin haka, ai sai ka kurumta ni ma. Da mamaki ya kalle ta sai mata alamar ta yi haƙuri da hannunsa. Sannan miƙe zai fita. Hannunsa ta riƙo ya dakata amma bai waigo ba ta ce cikin sanyin murya. Ba ka zama gida bare ka koyar da ni yadda kake yi da Bahar. Ni kuma zan fi son kamun da hannu sai na mayar maka da bakina ko menene. Na ka ji haushin maganar ne ban daidaita ba, amma ba haka nake nufi ba. Sauke ajiyar zuciya cikin jin daɗin abin da ta ce.
Sannan ya juyo rungume ta gabaki ɗaya, ƙamshin jikinsa ya kusa sumar da ita. Gaba ɗaya mata rumfa a cikin faffaɗan ƙirjinsa. Sai kunnen ta ya kai bakinsa ya manna mata kiss, sannan ya shafi gefen kumatunta. Sake ta yi sannan da hannu ya nuna mata. "Zan koya miki." Kallon ta bata gane ba, ya rubuta mata yana nuna mata ta yi murmushi. Babban gida ne suke cikin sa, ɓangaren su shine a gaba. Sai part biyu da suke baya iri ɗaya. Part ɗin farko na dama shine na Bahar, sai part na biyu shine na bayi da kuyangi da aka zo da su gabaki ɗaya. Bahar ita kaɗai ce a part ɗinta, sai kuwa Hafsat da wasu su biyu masu kula da su. Bahar zaune tana mitar an baro mata miyan kukanta a gida. Hafsat sai haƙuri take bata. Wata baiwa ta zo ta ce wai in ji Kairiya Hafsat ta je. Kallon masifa Bahar ta yi wa baiwar. Ilele kike ko? Baiwar ta ƙara ƙasƙantar da kanta. Ni ce Bahar Sarauni. Mafata me za ta mata ne? La'ana take nema ko kuma me? Yarinyar nan yanzu take zaunawa tun safe. Na kula tunda muka zo take yawan yawan aikowa kiranta. Ke Hafsat, aikin me zaki mata ne? Kallon baiwar Hafsat ta sanan ta ce, ba komai ammu, hira nake taya ta. Tsaki ta jam. Banda gantalewa ta rasa mai mata hira sai ke. Ina daga masarautar su an bata kuyanga. Miƙewa Hafsat ta. Ni dai amma don Allah ki rage yawan faɗa. Cewa aka ce yana saka hawan jini, idan kika kamu da ciwon hawan jini ai na shiga uku ko? Duka ta kai mata. Ke tafi can. Da Allah mai neman rigimar tsiya. Tana dariya ta fito zuwa fat ɗin da sallama ta shiga. A falo ta same su zaune suna kallo. Ɗan suna ta ce, "Ya prince, barka da yamma." Bai ko kalle ta ba. Tace tana kallon Kairiya. Sannan Kairiya gani. A hautsina Kairiya ta kalle ta. Kan ubancan kina yar aikin gidan nan ki kalle ni ki kira ni Kairiya gatsai gatsai. Shi kuma sarkin gabaki ɗaya kika kalle shi kika ce masa ya prince, a gidan uwarki ya zama yayanki ko yaya? Eh, ko motsawa bai yi ba bare ta saka ran zai amsa mata. Kallon sa Hafsat ta yi ta ce, yar aiki a sarari, yar aiki a sarari. Kuma sai ta kalle ta ce, pardon. Shafa sumar kai Kairiya ta da ta baje ya sauka a saman kafaɗinta kafin ta ce, wai me kenan zaki durƙusa ki ji kiran me nake miki ne ko kuma gaisuwar girmamawa zaki ci gaba da yi? Na tashi yanzu na hallaka ki tukunna. Ɗaya kawai Hafsat tana kallon ta. Ruwan da ke gefen side table ɗin mai asalin sanyi ta janyo kwaf ɗin ta tsantaya Hafsat a fuska da jikinta gabaki ɗaya. Don uwarki ba da ke nake magana ba da ba za ki abin da na ce ba. Nan ma tunda Hafsat ta zabura da jin ruwan sanyi a jikinta bata kuma cewa da ita komai ba. Kallon Hamud ta yi. Diye, yarinyar nan wani irin dama ka bata ne? Eh, ni za ta raina haka? Idan a gaban bayi ta mun haka, ai ta wulaƙanta ni saboda Allah, kuma kana kallo ba za ka ce mata komai ba. Kallon sai dukkaninsu da hannu ya soma magana wanda Hafsat ta ƙura masa ido tana kallon sa. Duk abin da yake faɗa tana ganewa. Zuwa yanzu ta fara sabawa da yanda suke yi da Bahar da Uncle J. She's just a maid, do as you please. Tare baki Hafsat ta tana shirin kuka. Ammuna ki zo za su zalina, ban musu komi ba. Harara ya wurga mata ta juya da sauri za ta bar wurin. Kai ta damƙo kanta ta yi dragging nata a gabanta. Marin ta sai da ɗan kwalin kanta ya zare ta ce, "Who are you calling Amu here? Are you mad?" Ƙara wage baki ta irin na yara ta so mu daddoka ƙafar ta a ƙasa. Kika bare ni ban miki komi ba, Allah kuwa sai na gaya ki da ammu muguwa da ke kawai. Su ma kanta ta kai wa cafka azaba ta sanya Hafsat ta ƙwalla ƙara. Lokaci ɗaya hawaye wanke fuskarta. Sunkuya ta juya suka fuskanci juna. Ta murɗe hannun Kairi, abin da ya sanya ta yi ƙara kenan. Hannu biyu ta sanya ta ture ta ta je can ta faɗi jikin Hamad suka afka kan kujera ga baki ɗaya. A guje Hafsat ta kwasa zuwa fat ɗinsu. Hamad ma ya miƙe da sauri ya kalli Kairi da ta soma kuka. "I'm sorry babe, are you hurt?" Tana kuka ta ce, "She's too much." Bai tsaya ba yana son ya soma aikin gudun nasa ya ce, "Don't worry baby, I will deal with her." Ya sha mamaki yadda Hafsat ta lashe a guje ta tsere masa. Daga isar ta ɗakin kawai ta shigo ta banko ƙofar. Har tana murza masa ki sai ga shi ma a guje ya ji ya banki ƙofar. Da sauri Bahar ta riƙe shi. Kurma hauka kake, hauka kake ne? Me taimaka zaka biyo ta da gudu haka? Kallon Bahar da hannu ya mata alamar wai ta ture Kairi, wai ta ture Kairi ne ta faɗi. Tsaki Bahar ta ture ta, to ta tura banza, shine ka biyo ta haka kai ga ka mai mata ko? Ka sani ko karo suka yi, Hafsat dai ba ta da abokin faɗa. Wallahi tallahi idan ba la'ana kake so ba, kar in ji kar in kuma ganin hannunka akan kanwarka. Tun yanzu zaka fara tare mata faɗa akan matarka da 'yar uwanka. Hauka kake yi ne ko me? Kallon ta yake cikin ɓacin rai da hannu ya ce, tana sani ce komi wallah, ba wani karo, ba ta girmama ta ne kawai. Da kuwa ta sake masa.
Ta girmama ta, ita uwarta ce? Na ce ta girmama ta, uwarta ce? Sabon sanabe da kiribibi da me take takama, mulki ko sarauta? Ita ma tana da shi. Juyawa yana iya kwafa ta ce tana buga ƙofar. Fito abinki Hafsat, mu ga Hafsatu Manga yar sarki wacce maza ke rarrashi, in ga wanda ya sai taɓa ki. Fito abinki. Wacce lanan ne ake cewa kin ture, yaushe kika taɓa tsokanar magana ma bare a miki shari? Fitowa ta zo ta tafi ta faki ido cikin shagwaba ta ce, amma kin gaya Prince ko matarsa fa ban kula ta ba, ita ban kula da ita ba fa muka yi karo. Ni kuma na buga goshi, amma kin ji me yake cewa. Kwafa Bahar tai. Banda la'anannu duk za su gane kuskuren su. Ko da ya kuma faɗin bai ga Khairiyya ba, ya je ɗakin ta ta rufe da ki. Yayi ta knocking ta masa banza. Iskanci iskanci ne ma wannan, ya buƙatuwa da gudu da duwawunta yana wani batar batar, ita zai rena wa hankali. Gaya nan ya gane ita fa auren nan ma neman rufin asirin kanta ne kawai ya sanya ta yi shi. Dan ta kula dai tana son zama wuri ɗaya da shi ne. Tana son zama wuri ɗaya da shi ne. She's so caring and loving also. Amma ba ta son ko kusa ta ga yana shiga shirgen Hafsat. Wannan kenan. To Bilal ganin ba wanda ya damu da neman sa kawai ya sanya ya dawo garin. Gida ya nema ya saya abin sa ya ci gaba da harkar kasuwancinsa da ya dakatar yana ƙara ya ga duk wata mace da ta zo gabansa. Har gobe yana mamaki yadda aka yi abarsa ta zama lagwanin da ya sha kalanzir a ranar da ya so ya sha zumar kairi. Kuma ko yanzu in ya samu dama sai ya huta da ni'imar shegiyar nan. But seriously, she's missing mommy fa. Ba wasu kuɗin da ke zuwar masa daga ko ina sai dai na kasuwancinsa, shi kuwa ina zai almubazzaranci ya shiga uku. Bilal kenan. Mommy na zaune a falonta ita da yan aikinta, damuwa ta mata yawa. An sanar mata an yi wa Kaira aure, amma su ba su da tunani. Ko dai bata gaya wa kowa ba ne ba. Da wannan ɗanyen jikin za su mata aure? Wannan tunanin shine abin da ya fi cin mata rai sama da tunanin Bilal. Shi kan ma bata da niyyar ɗaukan wani mataki akan shi. Ta zalunce sa ta sani, amma ya ɗiba da zafi. Ba laifin nasa ta yi ba, ko seducing nasa laifi ne. Ta san kuma menene, tunda Allah ya haramta ta halasta, sai ta ji wuya. Allah dai ya kare mata martabar kairinta. Allah ya baiwa mijinta haƙurin jure yanda ya same ta. Kirjinta ne ya doka tuna da yanda take mayar wa iyayen yaran su da Bilal yake lalatawa. Shin su yaya suke ji? Anya idan abin da take ji suke ji za su rayu kuwa? Wataƙila duk baƙin cikin ya biya cika su. In haka ne dole ne na je in roƙe su gafara. Da sauri ta zaro wayarta ta yi dialing wata namba. Yana ɗagawa ta ce, Muhsin, ka zo gida, ina neman ka don Allah. Yana rissunawa ya ce, Okay ma, zan zo yanzu. Nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Tsintar aya kashi.